أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. بارك السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yini na 24 ga Ramadan a wannan shekara ta 1418 wanda ya dace da 22 ga watan ɗaya shekara ta 1998. Idan ba a manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 73. Wa in kadu la yaftinunaka 'anil ladhi awhayna ilayka litaftari 'alaina ghayra wa idhan lattakhaduka khalila. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 74. Me Allah ce? 74.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كانوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا.
Kai haka ne kuwa? Ina jin aya ta baya ce. Wa in kadu faro daga wa in kadu la sununaka mufta daga hukunto. 73. Wa in kadu la sununaka an alladhi awhayna ilayka.
Mun karanta yanzu.
Eh, faro ta la sununaka wa in kadu la sununaka. Daga dai wannan nuna maka ƙyale su.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Wa in kadu la yaftinunaka, saura kiris da sun fitine ka sun sa ka zame wa tafarkin gaskiya, anil ladhi auhayna ilayka, ka bar abin da muka yi maka wahayi, litaftari alaina ghaira, domin ka kirkiro wani abin daban wanda ba shi ba. Wa idan inda ko hakan ta faru, lattakhaduka khalila, da sun riƙe ka a matsayin badadi. Ma'ana kafirai suke bijirar ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama shawara cewa addinin musulunci yayi zafi da yawa, hukunce hukuncensa na kalubalantar gumaka da tagutai yayi zafi, amma ya sassauta su ma su sassauta sai a haɗu a tsakiya. An gane ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai manufarsa ba ne bai canza wani hukuncin Allah, amma yana son yayi amfani da dukkan wata hikima da za ta sa mutane su fahimci. To ba lalle ne kuma wani lokacin hikimar ne ya kasance wato Ubangiji zai ƙyale shi akai ba, Ubangiji na iya canja masa zuwa ga abin da ke shine mafi kyau. Shine yake tunatar da shi cewa abin da duk suka yi so suke su kautar da kai daga abin da Allah ya dora ka kai. An gane ko? Walaula an tabbatnaka, ba dan mun tabbatar da kai ba akan gaskiya, laqad kitta tarkanu ilayhim, hakika ka kusa tarkanu ilaihim, ka karkata zuwa gare su sai an kalila, wata ‘yar karkata ko da kaɗan ce. Idan in ko da hakan ya faru, la zakanaka dhifal hayati wa dhifal mamat, da sai mu ɗanɗana maka ninkin ukuba a rayuwa, ninkin ukuba kuma a lokacin mutuwa. Thumma la tajidu laka alaina nasira, sannan kuma ba za ka samu wanda zai taimake ka ba a wurin mu. Da hakan ta faru. To amma wannan abu Ubangiji ta'ala ya faɗe shi akan haka, abin da za mu fahimta ni'imar Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni'ima ta tasbiti ta yadda Allah ya tabbatar da shi. Domin laula ɗin nan ai harfin tuna'in ne ne wujudin, laula wujudu tasbiti laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Ba dan samuwar tabbatar wadda Allah ya maka kan tafarkin gaskiya ba, ba dan wannan ba da ka karkata zuwa gare shi. Yanzu me hana ya karkata? Samuwar wannan. Kenan babu yanda za a iya karkata sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Yace in ko da ka karkata daga abin da zai faru, tunda kai babba ne, karkata ka sai ta zanto kuma za ta jawo maka babbar hukuma kenan. La zakana ka dhifal hayati wa dhifal mamat. Kamar yadda aka ce da matan annabi ne, man yati min kunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af la al'azabu dhifayn Wa kana zalika ala Allah yasira. In ɗaya daga cikin ku sai alfasha, sai a yi mata ninkin hukuma biyu. An gane ku? Ba za a yi mata ɗaya ba kamar da ake wa sauran ɗaiɗaikun mutane fararen hula. Ita matar annabi ai tana da matsayi, to kuma ta yi laifi, to kuma sai a ninka mata hukuma ke. An gane ku? Wai dama sun ce kaba'irur rajul sagiri sagairu, wai saghairur rajul, kaba'irur rajul sagiri sagairu, wa saghairur rajul kabiri kaba'iru. Ai kun fahimta ai. Kaba'irur rajul sagiri sagairu, mutumin da baya da matsayi ko yayi babban laifi sai laifin ya zama ƙarami, saboda baya da matsayi laifin ma sai kasa samun matsayi. Wa saghairur rajul kabiri kaba'iru, amma mai babban matsayi ko ƙaramin laifi yayi to sai zama mai, sai zama babban laifi ke. Ga zakana ka fi fala ya ce wa fi mamat. An gane ku? To sai Allah ya
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi, lalle sun kusa su fitar da kai min al-ardi daga cikin gari, daga cikin ƙasar Makka. Li yukhrijuka minha la yastafizunaka, al-istifzaz ne al-istighfar. Saura kiris wato da sun yi watsi da kai, li yukhrijuka minha dan wato su fitar da kai daga cikin garin Makka. Wa idan inda sun ci nasarar su kore ka daga Makka, su da karan kansu ba da izinin Allah ne ka fita ba, la yalbasuna khilafaka illa qalila, ba abin da za su zauna bayan ka illa qalilan, sai zama dan kadan da sai azaba ta riƙe. Tun da dama zaman annabi a cikin Makka shi ya hana azaba ta sauka a kansu. Wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Kasancewar annabi cikin su sai ba musu azaba, to idan annabi ya fita kuma sai azaba ta kama. To shine Ubangiji ke nuna cewa inda a ce sun ci nasarar sun kore ka da ƙarfi da yaji, to da azaba ta sauka kan. Ba ma sai kasance hijira umarni ne, izini ne na Allah yawa annabi hijira ya. Amma duk da hakan kuma sai dai da aka wahalar da su. Shekara ɗaya da rabi ƙasar annabi ya da barin su, aka zo aka yi yaƙin Badar, aka kashe mutum 70 cikin manyan-manyan shugabannin su, aka riba ce mutum 70. Duniya kowa ya ji tarihin Quraishawa ya faɗi wanwar araha, wato cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya lallasa. Wannan abin kunyin shi suke jin takaici. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina, wannan ita ce sunnar Allah ta'ala dangane da waɗanda muka riga muka aiko qablaka tun kafin ka min rusulina cikin manzanninmu. Ma'ana Allah na taimakon su, yana zaunar da su, ya ba su agaji, kuma yana hana saukar azaba a cikin gari in suna nan. In yayi nufin saukar da azaba cikin garin, to shine sai annabawan su fita. Shi yasa duk annabin da za a saukar da azaba a garin su sai da aka ce shi annabin ya bar garin su kuna. Kowane annabi, yanzu misali ka ɗauki annabi Lut, haka mala'iku suka ce masa, suka ce ka tashi ka kwashi iyalinka ka tafi, fa asri bi ahlika bi qita'in min al-layl wattabi adbarahum wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. An gane ku? Wala tajidu li sunnatina tahwila. Ubangiji ya ce sunnar mu ba ta samun canji, ma'ana abin da Allah ya saba aiwatarwa game da bayinsa manzanni na taimakon su, na cewa in yi nufin halakar da al'umma su sai ya musu izini sun fita daga garin, wannan sunnar ba ta canzawa. Yadda ta faru ga annabawan farko haka za ta faru ga manzon Allah, haka ta faru ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Aqimi salata liduluki shamsi, ka tsayar da sallah liduluki shamsi yayin da rana ta karkata. An gane ku? Ila ghasaqil layl, ya zuwa ga lokacin duhun dare, nan ma ka sake tsayar da wata sallar. Karo na uku, wa qur'an al-fajr, da kuma sallan al-fajr. Inna qur'an al-fajr, lalle sallan al-fajr kana mashhudan, sallah sai a bar halarta, mala'iku na halartar lokacin da ake yin ta. Wannan aya ta fayyace mana lokutan sallah gaba ɗaya, sai dai za mu ga abu uku ta faɗa. Liduluki shams, idan rana ta karkata, a nan tana nufin azhar da la'asar, saboda suna yin tarayya cikin lokaci. Karshen muktarin azhar shine farkon muktari na ne na la'asar, suna tarayyar lokaci, don haka liduluki shams za ta ce su biyu. Ila ghasaqil layli, da zuwa wani duhun dare, wannan magariba kenan da isha'i. Wa qur'an al-fajr, da kuma sallan al-fajr. Yanzu kaga sallolin guda huɗu duk sun shiga nan gurin, sai dai a fayyace dalla, wato guda biyar kai duk sun shiga a nan gurin, sai dai a fayyace dalla dalla. Sai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma zai fayyace idan ka koma cikin littattafan hadisai, ga lokacin kaza, ga lokacin kaza, amma wannan ayan ta yi isara zuwa gare su bi sifatul ijmal. Tafsil fillah fillah yana cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ila zaka layl wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. To wai shi yasa suke yin saɓani su malamai, wai suka ce sallan al-fajr sallah ce ta yini ko sallah ce ta dare? Me za ku ce? Ita sallan al-fajr cikin yini ake yin ta ko cikin dare? Shin sallah ce waqi'atun fil yawmi aw waqi'atun fil laylati? To waɗanda suka ce waqi'atun fil yawmi suka ce ai da rana take ita, aka ce saboda me? Suka ce da aka ce ila ghasaqil layli ita bai shafe ta ba, dole sai aka kawo wa qur'an al-fajr. Suka ce kuma abin da yasa muka ce wannan a yini take faruwa, mai azumi idan ya zo lokacin sallan asuba ya fita daga sabuwar rana, daga tsohuwar rana ya shiga wani yinin daban sabo, ba haka ba ne ba? Yanzu duk mutumin da ya sallan asuba sai yau, kaga kenan ya riga ya rabu da yau shi jiya a matsayin Laraba, yana yau Alhamis. Duk jaririn da aka haifa bayan ketowar alfijir, shin ɗan Laraba ne shi ko kuma ɗan Alhamis ne? Ɗan Alhamis ne. Amma kafin alfijir fa ɗan Laraba ne. Wa qur'an alfajr sai suka ce ai ba ta cikin gasakin lailin din. An gane ku? Haka suka ce. Waɗansu kuma suka ce a tana cikin dare ne, tunda har yanzu akwai sauran ragowar dare, bai riga ya gama koran yewa ba sai lokacin da rana ta fito. Allah ce inna qur'an al-fajr, an ce qur'an ana nufin sallan al-fajr, saboda mai wujubil qira'ati fi salat, saboda wajibcin qira'a a cikin karatu, shi yasa aka yi itlaqin karatu amma ana nufin sallah ta tokantinta, saboda karatun Fatiha wajibi ne cikin sallah, bisa zance mafi inganci cikin dukkanin sallah. Amma akwai riwaya daga Imam Malik ibn Anas yake cewa al-Fatihatu wajibatun fi akthar as-salati la fi kulli salati. Ya salam. Fi akthar as-salati la fi kulli salati. Wai abun nufi idan kai Fatiha a mafi rinjayen sallah to ka biya, ba sai kai a cikin dukkanin sallah ba. Menene? Wai wato idan akwai raka'a guda huɗu, sai raka'an farko har ta zuwa ta uku kai Fatiha, to ta huɗu ba dole bace ba. Domin abin da ake so Fatiha ta shiga cikin mafi kaso mafi tsoka cikin sallah. In ta shiga cikin kaso mafi tsoka ba lallai ne sai ta shiga cikin dukkanin sallah ba. Kun fahimci wannan yaran? Amma wannan maganar sai mai rauni. A gaskiyar al'amari shine dole ne Fatiha a cikin kowace raka'a, sai kawai inda ake so gaskiya, inda ba za ta shiga ba. To kuma da nan ne shine Imam al-Qurtubi yake cewa an ce Qur'an al-Fajr kuma dan a sake samun wani fikihun na daban, shine italatul qira'ati fi salati al-fajr, tsawaita karatu a lokacin sallar asuba. Yake wa hadha mastaqarra alaihi amalu ahli al-madinati sabiran an kabirin. Yace abin da mutanen Madina suka gada kenan kakanni kakanni har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan an zo sallan asubahi dogon karatu ake yi. Akwai kuma hadisai da suka yi isaran ana so a karanta karatu kamar a karanta tiwalul mufassal. Tiwalul mufassal shine kamar suratul hujurat da suratul qaf da kuma az-zariyat da suratul tur, duk wannan suna cikin tiwalul mufassal.
An gane ko? Inna qur'an al-fajr kana mashhuda, lalle sallan al-fajr a bar halarta ce, ma'ana mala'iku suna halartar lokacin da ake yin ta. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, ya tabbata cikin Muslim, ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad cewa a lokacin la'asar da lokacin asubahi ne mala'iku suke canjin aiki, waɗansu su sauko daga sama, waɗansu su hau wurin Ubangiji ta'ala. Da aka waɗannan sallolin suke da falala na cewa mala'iku na zuwa daidai lokacin da ake yin su. An gane ku? Shi yasa Umar dan Khattab da ya je gona, ya je gewaya gona, ya je ya ga yabanya, yana ta kallon shuka da Ubangiji ya baki, sai aka yi la'asar a masallaci ta kubuce masa. Da ya dawo samu an yi, saboda wai kafaran asaran ladan da yi, sai ba da kyautar gonar sadaka fi sabilillah. Kamar kana kanti kana sayar da atamfofi, sallah ta kusa kenan, kana sayar da yadudduka, sallah ta kusa, a da hadar sallah ta kan kama, kana sayar da takalma, a da hadar sallah ta kan kama, har la'asar ta wuce baka sani ba. To wai idan ka dawo shi kenan sai ka ta Umar kenan, ka sai kantin takalma duk gaba ɗaya tafi sadaka fi sabilillah. Wannan Umar yana da ƙarfin imanin da ya haka, kai ba dole ba ne kai wannan. An fahimta ko? Sai dai ka yi yunkurin ya za ka yi nan gaba kuma kar ta sake kubuce maka. Wa min al-layli fatahajjab bihi nafilatan lak, a cikin wani yanki na dare fatahajjab bihi, ka tashi kai nafila. Al-hujud sukan ce yana ɗaukar ma'anan an-nawm, yana ɗaukar ma'anan al-istiqaz min an-nawm, wato yana daga cikin wato kalmomi waɗanda ake kira al-adad, su ɗauki ma'ana kuma su ɗauki kishiyar wannan ma'ana. An gane ku? Kamar wallaili idza as'as, as'as yana ɗaukan kishiyoyi guda biyu, as'as bi ma'ana akbal, as'as bi ma'ana adbar, yana ɗaukan akbala, yana ɗaukan adbara. An gane ku? To haka al-hujud yana nufin an-nawm, yana nufin al-istiqaz min an-nawm. To sai Allah ce wa min al-layli, a cikin wani yanki na dare fatahajjat, ka tashi kai sallah, nafilatan, fatahajjat bihi, kai sallah cikin sa, nafilatan laka, don kari akan falalanka da kake da ita. Idan an ce nafila a harshen Larabci ana nufin kari. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila. Lalle Annabi Ibrahim mun ba shi da Ishaqa, sannan mun ba shi Yaquba, wa Yaquba mun ba shi Yaqub nafila, kamar kari, dan Yaqub jika ne, Ishaq kuma ɗa ne na ciki, Yaqub kuma jika ne, to sai wannan jikan sai zan to kari kenan. An fahimta ko? To menene ma'anar nafila a nan gurin? Shine waɗansu suka ce nafila a nan gurin ziyadatun fil ijab, wato a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wa sallam sallan dare wajibi ce a kansa, amma a haƙƙin al'umma kuma ba wajibi ba ne ba. Wannan akwai riwaya daga Abdullahi dan Abbas. Amma akwai waɗansu malaman suka ce ba mu yadda ba a ce ga wata sallah wajibi akan Annabi in banda guda biyar ɗin nan, domin a daren Isra'i da ya je aka wajabta masa sallah guda biyar, a 50 kai a rage, a ya koma, a rage ya koma, har ta dawo biyar. Da aka zo ƙarshen biyar da ya je wajen Ubangiji, abin da Ubangiji ce hiya khamsun wa hunna khamsuna ma yubaddalu alqawlu ladayya, hiya khamsun wa hunna khamsuna ma yubaddalu alqawlu ladayya. Yace biyar din ce kuma za a ba da ladan 50, daga yanzu ba canza wata magana kuma. Sai suka ce ba canza wata magana kenan, ba tsarin wata wajibin sallah akan wace, akan guda biyar ɗin nan. Saboda haka ce ga wata wajibi ta ke ne sai suka ce ko bai da wannan ba, ko malaman da suke da wannan fahimta suka ce abin da dai ake nufi na filatan laka ƙari ne a kanka. Saboda me? Saboda mu sauran al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam idan muka yi nafilfili, amfanin nafila a wajen mu ta cike gurbin da aka samu da tangarɗar da aka samu a cikin farillu. An gane ku? Sannan kuma ta taimaka wajen kankare waɗansu ƙananan zunubai da mutum ya ɗauka, wanda ba sa cikin haƙƙin bani Adam, suna cikin haƙƙi tsakaninka da Ubangiji. To sallar nafila tana taimakawa wajen kankare wannan. To amma shi Annabi baya da wannan. An gane ko? Farillansa sun cika ko baya da zunuban. Li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. To in yayi nafila kuma shi sai a ba shi ne kenan, sai zan to nafilatan laka, ƙarin falala bayan falala da za ta samu cikin aljanna. Shine ma'anar nafilatan laka. Abin da zai nuna haka, a ta an yaba aka rabbuka maqaman mahmuda, lalle Ubangijinka zai tayar da kai maqaman mahmuda, wani matsayi abin yabo. To menene matsayi abin yabo? Shi da aka ce za a ba shi liwa'ul hamdi. Liwa'ul hamdi wata tuta ce zai daga annabawa su bi dukkan salihai a matsayin shi ne shugaba. Waɗansu suka wannan akwai hadisi kan wannan.
Waɗansu suka ce za a ba shi ash-shafa'atul uzma, babban ceton nan wanda sauran annabawa ma kowa ya kasa, annabi ne zai yi. To wannan shine makamin mahmuda. Waɗansu suka kawo waɗansu maganganun, amma waɗannan guda biyun sun fi fitowa a matsayin zahiri. An gane ku? Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin, ka rinka cewa ya Ubangiji shigar da ni mashiga ta gari, wa akhrijni mukhraja sidqin, ka kuma fitar da ni mafita ta gari, wa ja'alni min ladunka sultanan nasira, ka sanya mun sultanan, wato wata dama ko wani iko, nasiran wanda zai taimaka min min ladunka daga gare ka. To wajen fasara wannan waɗansu suka ce adkhilni mudkhala sidqin, ka shigar da ni mashiga ta gari, yayin da annabi kenan ya fito daga Makka zai je Madina, yana roƙon Allah ya shigar da shi mafita ta gari. Akhrijni mukhraja sidqin, yayin da ya fito daga Makka a fitar da shi daga mafita ta gari, can a shigar da shi mashiga ta gari, mashiga ta gari a saukar da shi Madina, mafita ta gari ya fito daga Makka lami lafiya ba tare da kafirai sun gan shi ba, ballantana su masa ta'addanci. To wannan Allah ya ba shi wannan cewa ka rinka roƙa. An gane ku? Adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Waɗansu suka ce a'a, adkhilni mudkhala sidqin suna nufin wajen shiga kabari kenan, shigar da ni mashiga ta gari, ma'ana kyautata mun makwanci na cikin kabari. Wa akhrijni mukhraja sidqin, fitar da ni mafita ta gari, ma'ana ranar tashin kiyama ba ni matsayi na gari. Waɗansu suka fassara shi haka. Waj'alni min ladunka sultanan nasira, ka sanya mun sultan. To idan an ce sultan yana ɗaukar ma'anan ko hujja ta Qur'ani, wato hujja ta dalili na shari'a kenan, ko kuma sultan yana nufin ƙarfi. To shi yasa malamai suka ce nan gurin tun da ya ce nasiran, wato ƙarfi yake buƙata Allah ba shi, ma'ana yana roƙon Allah ya ƙarfafa masa gwamnatin sa ta musulunci ta yi kwarjini dan a samu tsayar da dokar Ubangiji ta Allah. Saboda ayoyin Qur'ani kadai ba ta wadatarwa wajen kawar da barna, sai kuma da takobi. Ga aya ga takobi, saboda mutane iri biyu ne, wani da an karanta aya sai ya ji, sai ya sallama, sai ya wa Allah da manzansa biyayya. Wani ko an karanta sai ya kunnan uwar gu, sai ya ga sanda, sai ya ga gora, sai ga doka, sai ga ɗan sanda da kulki a kansa. To wannan shine sultanin nasira. Shi yasa mulki aka yi gada dole sai da guda biyu, ga hikima ta siyasar gudanar da jama'a, sannan idan waɗansu suka yi kuma ba daidai ba a yi musu duka. Ka'idar mulki ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce so da dama Ubangiji yake zartar da waɗansu al'amurra ta hanyar sarki irin abin da baya zartar da shi da Alqur'ani. Qur'ani sai ayi aiki, amma idan aka ga yan sanda da kulaki da hular kwano to shi ke. To shi yasa in za a iya sarrafar da mulki ta hanyar gaskiya shikenan. In ba irin wannan dokar a cikin kasa ba za a samu zaman lafiya. Abin da yasa mutane ke kare doka yanzu ya zama ado mutum ya kare doka, saboda idan ya kare ba abin da za a yi masa, ba abin da za a ce doka ta hana yiwuwarsa a wannan kasa, ba kuma abin da za a ce baya yiwuwa din, ba mai yiwuwa ba wanda baya yiwuwa. Kawai abin da yake faruwa shine duk abin da kaga an ce baya yiwuwa to a wurin waɗansu ne baya yiwuwa, duk abin da aka ce kuma yana yiwuwa to a wurin waɗansu ne yake yiwuwa. Za a tilasta ta ce amma waɗansu ba za a tilasta su ba. To sai Allah ya ko.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Wa qul ka ce da su ja al-haqqu, gaskiya ta riga ta zo, wa zahaqa al-batil, kuma ƙarya ta kau. Innal batila kana zahuqa, lalle ita ƙarya dama mai guduwa ce, ba ta tsayawa, ba ta tabbatuwa wuri guda. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya rinka karanta wannan aya daidai lokacin da aka yi fatahu Makka. Ya shigo cikin ɗakin Ka'aba ya samu gumaka, adadin gumakan adadin kwanakin shekaru, adadin kwanakin shekara. Kwanakin da ke cikin shekara nawa? 360. To haka gumaka a makare a ɗakin Ka'aba 300. Annabi sallallahu alaihi rinka sa sanda yana ture su, yana kifar da suna cewa ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Wa nunazzilu min al-qur'ani, wana saukarwa daga cikin wannan al-qur'ani. Suka ce min ɗin nan ba ta bi'idiyya bace ba, min ce bayaniya.
Ba wai min ba'd alqur'ani ba, a'a, min jami'il qur'ani. Muna saukarwa daga dukkanin alqur'ani ma huwa shifaa'un, abin da yake waraka ne, wa rahmatun, da kuma rahama lil mu'minina, ga mu'minai. Don idan kace min ce tabi'idiyya, sai zanto wani sashi na alqur'ani ke zama waraka, wani sashin baya zama. To sai suka ce min ce bayaniya. An gane ko? Wala yazidu zalimina illa khasara, amma baya karawa azzalimai komai sai tabewa. Waraka iri biyu ce, ko warakan zuci ko warakar gangan jiki. Waraka ta farko da za ta fara shiga ƙarƙashin aya ita ce warakan zuci. Zuciya ta waraka daga dattin shirka, daga dattin bid'a, daga dattin hubbun shahawat. To zuciya tana waraka daga wannan yayin da ya kasance an karantar da ita alqur'ani ta fahimta. Girman kai, jijji da kai, yayin da aka karantar da mutum alqur'ani ya fahimta, ya ga kistoshin mutanen farko, ya ga kistoshin mutane yanzu, ya ga labarin abin da zai zo na wuta da aljanna, to sai yi kyau, sai zuciya ta yi kyau, sai ga mutum ya gyara halayyarsa, to ya zama shifa'un kenan. To wannan shifa dangane da zukata kenan. Qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifa'un lima fi sudur. To kuma sai shifa na al'abdan, waraka na gangan jiki. Qur'ani mai girma yana zama waraka na gangan jiki, kamar yadda aka samu daga wajen salaf da dama, idan wani abu ya faru mutum ya karanta ayar Qur'ani ya roki Allah da ita, ko mutum ya karanta ayar Alqur'ani mai girma ya tofa cikin ruwa ya sha. Duk wannan ya gabata a cikin salaf, duk sun yi wannan. To sai zanto shifa'un lil abdani, ko mutum ya rukuya da ita, kamar yadda kwanaki da muka manta ba makaranto hadisin da ke cikin Bukhari na mutanen da suka yi tafiya suka samu wani maciji ya tare shi, ko suka karanta masa suratul Fatiha. To wajen Qur'ani ya zama shifa'un lil abdan, wannan yana yin amfani har ga kafirai. Ko kafiri ka karanta masa alqur'ani ka tofa masa da nufin yabin nan, zai iya warkewa. An gane ko? Amma shifa'un lima fi sudur wannan khasun lil mu'minina, kafirai ba sa iya amfanuwa da wannan. Sai wanda Allah ya rubuta zai zama mu'mini, to sai ya amfanuwa da wannan. An gane ko? Wala yazidu zalimina illa khasara. Dan wancan hadisi na Bukhari wanda aka ce an yi wa wannan mutumin magani da suratul Fatiha, sun tofa masa ya warke daga gobar da maciji ya saka masa, ai ba musulmi ba ne. Ku karanta hadisin da ke, ba musulmi ba ne, amma suka karanta masa kuma suka karɓi lada. Yanzu kenan idan aljani ya kama wani kirista ko ba Yahudi ya zo ce ka masa ruƙuya, ya halatta kai masa, ba wani abu ne. Sai Allah ya
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى إذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Wa idza an'amna 'ala al-insani, idan mun yi ni'ima bisa ga dan adam, ni'imar dukiya ko ta lafiya, a araba, sai ka ga ya kawar da kai, ya ki mana da'a ko biyayya, ya ki mana godiya bisa ga ni'imar da muka yi masa. Wa na'abi janibi, sai ya nesanta da ɓangaren jikinsa, ma'ana ya kawar da kai ya kara nesanta. Wannan na'abi janibihi kamar tauhidi ne na a'rada, domin a'rada na nufin nesanta, na'abi janibi kuma tauhidi, duk ma'anar su ɗaya. Wa idza massahu sharru, amma lokacin da wani sharri ya shafe shi, kana ya usa, sai ka ga ya zanto kamar mai sai bai tsammani. Wannan dai hoton da wannan aya take bayarwa shine abin da sauran ayoyi suka bayar dangane da dan adam wanda yake butulu, dangane da dan adam wanda yake ba musulmi na gari ba. Idan yana cikin ni'ima to sai ya girman kai, amma in tsanani ya samu kuma sai zo na koma zuwa ga Allah ta'ala. To kuma so ake ka zanto mai koma zuwa ga Allah a cikin kowane irin hali. An gane ko? Fil ba'sa'i wa dharra, ka zanto mai koma zuwa ga Allah. Allah ce kul, ka ce da su, kullun ya'malu ala shakilati, kowanne ya aiki ala shakilatihi, a bisa ga siffar da yake aikin sa. In ni na kira ku kun kiji, kuna ganin naku ne daidai, to shi kenan kowa zai aiki a bisa ga tsarin sa. Fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila, Ubangiji shine mafi sanin waye wanda yake kan tafarki. Wannan kai a taslimul jadali ne, amma in ba haka ba ai annabi ya san kowa ma dai ya san musulmai su ne ke kan tafarkin gaskiya, wanda ba su kuma ba kan tafarkin gaskiya ke ba. Amma kana sallama wa abokin magana tare da man lizzami na batu, ka ce masa ka je in ka ga ya taurin kai, ka ce masa ka je ka yi naka, ni in je in yi na magani ni da ke waye wanda yake kan gaskiya. Ba wai dan baka san wanda yake kan gaskiya ba, ai ka sani.
To sai
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا.
Wa yas'alunaka anir ruhi, suna maka tambaya dangane da ruhi, wai menene ruhi? Qul, ka ce da su, ar-ruhu min amri rabbi. Ruhi sanin yadda yake, sanin a ina yake, wannan yana cikin al'amarin Ubangiji ba, yana cikin sha'anin Ubangiji, banda Allah ba wanda ya san menene ruhi ko a ina ruhi yake. An gane ko? Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ko dai ba abin da aka ba ku na ilimi illa qalilan, face sai dan abu kadan wanda bai tafi kara ya karya ba. To akwai hadisi guda biyu. Hadisin farko na Abdullahi dan Mas'ud, ya ce muna tafiya tare da manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama a Madina, ya dogara da wani sanda na itacen dabino, sai ga taron Yahudu suka ganci, sai suka ce ku jefa masa wata tambaya ku ga ya jefa ku amsa ko ba ku tambaye shi dangane da ruhi. Sai suka tambaye annabi menene ruhi? Abdullahi dan Mas'ud sai na ga annabi yayi shiru, sai na fahimci lalle wahayi ake saukar masa. Ana gama saukarwa sai ce wa yas'alunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Suka ce ka gani da mun ce kar ku tambaye shi, kar ku tambaye shi, to ga irin ta. To wannan hadisi yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Akwai wani hadisin da ban riwayan Abdullahi dan Abbas, shi kuma ya ce Quraishawa ne suka rasa wata tambaya ta kure za su yi wa annabi, sai suka aika da delegation zuwa ga Yahudu cewa ku ne masana malamai, ku koya mana wata tambaya ta kuriya, ya za mu tambaye shi don mu kure. Sai Yahudu suka cewa Quraishawa ku tambaye shi menene ruhi. Sai Quraishawa suka cewa annabi menene ruhi. Sai Allah ya saukar da wa yas'alunaka anir ruhi qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Wadannan hadisai biyu sai dai na cikin Bukhari da Muslim da Abdullah da Mas'ud, wannan ba magana da jawaz al-qantara ya riga ya inganta ko ina. Na biyu ma ingantacce ne. To amma abin nufi a nan gurin hadisin Abdullahi dan Mas'ud na nuna an yi wannan tambayar a ina? A Madina. Sai Yahuda ne suka tambayi Annabi, ba ko Yahudu a Makka sai a ina? Hadisin Abdullahi dan Abbas kuma yana nuna an yi wannan tambayar a ina? A Makka. Suratul Isra'i gaba ɗayan ta daga farkon ta har ƙarshen ta yar ina sura ce Makkiya. To ya za a yi kenan? Kuma hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya fi ƙarfin inganci sama da hadisin Abdullahi dan Abbas. Dan abin da Bukhari da Muslim suka ruwaito ko Bukhari kaɗai ya ruwaito ba a kwatanta shi da ruwayan Ahmad ko da ruwayan Tirmidhi ko Abu Dawud ko wani malamin hadisi ta fuskar ƙarfi. Saboda haka ba a kwatanta su. To amma yaya za a yi kenan? Da hadisin Abdullahi dan Mas'ud kuma yana nuna a Madina ne abin ya faru, kuma suratul Isra'i Makkiya ce gaba ɗayanta, kuma hadisi ne ingantacce. Da shine suke cewa la mani min nuzul aya marratayn. Aya na iya sauka sau biyu, ta sauka a Makka kuma wani dalili ya sake faruwa a sake saukar da ita a Madina a manyan ta. An fahimta ko? Akwai ayoyin da sun samu irin wannan tsari, kamar suratul Fatiha tana ciki, wannan tana ciki bisa ga zancen waɗansu malamai da kuma waɗansu ayoyi daban-daban waɗanda aka musu wannan, wanda sun sauka sau biyu. An gane ku? To amma yanzu menene ruhi? Wajen fayyace menene ruhi, waɗansu suka ce ruhi shine mala'ika Jibril, waɗansu suka ce ruhi shine rayukan bani Adam. Kowane ɗan adam yana da ruhi a jikinsa ko? Kowane ɗan adam yana da rai. To wannan rai ɗin a ina yake? Ba ka da wani likita da ya san inda rai yake. Duk kama ne a ƙwaƙwalwa yake, kamar yadda masu ilimin falsafa suka faɗa. Masu ilimin filosofi na kasan Greek suna tunanin kamar rai yana cikin ƙwaƙwalwa. Shin a cikin zuciya yake kamar yadda ɗan likitocin suka faɗa? Shin a hammata yake? A cikin huhu yake? Allahu a'lam. Ba wanda ya san inda ruhi yake, amma kuma akwai. Kuma za a zare shi, dan an zare shi kuma ba dan adam. An gane ko? To.
To yanzu wannan kadai ba ya isa gajiyar da mutane ba. Wal ruhu min amri rabbi, sanin ruhi wannan auren Allah kadai. Waɗansu malaman suka fasar ruhi a nan suka ce mala'ika Jibril, waɗansu suka fasar ruhi cewa a akwai wani mala'ika babba shine sunansa ruhu. Waɗansu ma kuma suka ƙara suka ce akwai wani mala'ika babba mai kawuna 70,000, kowane kai akwai fuska 70,000, kowace fuska akwai harshe 70,000, kowane harshe na tasbihi to 70,000. Me matsayin wannan hadisi? Ai ya kamata ku ce mawdu'i. Ai ɗanɗanon su shine irin wanda Imamu Sufi ke cewa irin hadisin da ƙarshen sa ma ya sai nuna maka hadisin ƙarya ne. An gane ko? Qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba abin da aka baku na ilimi sai dan kadan. Wala in shi'na lanazhabanna, Allah ce wala in shi'na, inda mun so, lanazhabanna billazi awhayna ilayka, da sai mu tafi mu tafiyar da abin da muka yi maka wahayinsa. Thumma la tajidu laka bihi alaina wakila, sannan ba za ka samu wani mataimaki ba a kanmu da zai sake mayar ma da abin da aka maka wahayi sun mun tafiyar da shi. Amma illa rahmatan min rabbik, sai dai rahama ta hana mu tafiyar da shi saboda rahama gare ka. Inna fadlahu kana alayka kabira, lalle falalan Allah gare ka falala ce mai girman gaske. Da haka ba zai ƙwace ma annabta ba, ba zai ƙwace ma manzanci ba, ba zai gusar da abin da maka wahayinsa ba, tun da dai wannan rahama tana sai
قل إن اجتمعت
kullu
نعم. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Kun ka ce da su la in jitama'atul insu wal jinnu, da a ce yan adam da aljanu gaba ɗaya za su haɗu ala an ya'tu bi misli hadha alquran, kan su kawo kwatankwacin wannan qur'ani mai girma, la ya'tuna bi mislihi, to ba za su iya kawo kwatankwacin sa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashi zai kasance mataimaki da sashi. Wannan na nuna mu'jizan Qur'ani. Duk duniya inda za ta taru akan a kawo kwatankwacin Qur'ani ba za a iya kawowa ba. Wannan mutum da aljan kenan. Haka in za a ce a kawo surori guda 10 ba za a iya ba. Am yaqulu naftarahu qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat. Ko da sura 10 Laraba sun kasa kawowa. Aka dawo takara zuwa ga sura ɗaya, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi. A kawo sura ɗaya duk duniya aka kasa kawowa. Sai Qur'ani ya zamanto gagara koyo, ya zanto gagara ba da wata littafin da ba littafin da yake kusan kusan sa. Yanzu duk kai ne zaka je UTC ko ka je Talaram, ka je inda aka ajiye waɗansu Nobel ana sayarwa, sai ka ga wani Nobel ya burge ka, ka sayo da kuɗi tsada, ka sa ƙarƙashin fulo, ba ka san kowa ya gani da abokananka. Amma idan ka karanta sau ɗaya, sau biyu, sau uku, shi kenan ya fita daga ranka. Wata rana sai magan cikin kwandon shara. Ka je ka sayo wata mujalla ko ka sayo wata jarida, lokacin da ka sayo koyewa kake karo ne sai da Allah ba ni in gani. Amma bayan kwana biyu shi kenan kuma ka je ka ba mai kosai, a kulle kosai da ita. Ka riga ta fita daga ranka, labarin ya gince ka, ya gundure ka. Amma suratul Fatiha kullum alal aqalli ka karanta ka dan ka karanta su 17. Amma har yanzu in wani yaro da yake karatu ya tashi zai karanta Fatiha, sai ka ji kuma tsigar jikinka na tashi. Ka duba za a zo sallah a karanta Fatiha a raka'an farko, a karanta a raka'a ta biyu, kuma duk mutane ba su gaji ba. In an zo tarawih ko tahajjud ko wata raka'a a karanta Fatiha, har yanzu da an je wala dhalin ko kana gingidi sai ka ce amin, sai ka sake koma kuma. Ba haka ba ne? To mu'jizan Qur'ani ke. La ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Wa laqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-Qur'ani min kulli mathal. Hakika mun sarrafa wa mutane a cikin wannan Alqur'ani kowane dangi na misali. Mun buga misali da sauro, mun buga misali da gidan gizo-gizo, mun buga misali da kalima tayyiba. An gane ko? Mun buga misali da kalima khabitha. Shine darabna lin-nasi fi hadha al-Qur'ani min kulli mathal. Kowane misali mai jan hankali an buga misali a kan cikin wannan Alqur'ani. Amma fa ba aksarun nasi, da yawan mutane sai suka ki, suka yi taurin kai, illa kufuran, kawai suka ce su dai kafirci za su yi.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Wa qalu, suka rinka cewa lan nu'mina laka, mu ba za mu taɓa yin imani da kai ba hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a, har sai ka bubbugar mana min al-ardi daga cikin idan kasa yanbu'an wata mabubbuga ta ruwa. Ma'ana yadda mu mutanen Makka muke cikin sahara, wadin ghairi zi zar'in, wani wuri wanda shuka ba ta fitowa, to ka bubbugar mana da wata mare mari na ruwa mu ga ruwa na fita ko ina, sannan mu yadda kai manzo ne. Aw takuna laka jannatun min nakhil, ko muka kana da wata makekiyar gona min nakhilin ta dabinai wa inabin da kuma inabi, gonar dabino da gonar inabi. Fa tufajjira al-anhara khilalaha tafjira, idan yaso fa tufajjira al-anhara, kuma sai ka bubbugar da al-anhara wato koramu khilalaha a tsakiyar wannan gonar tafjirin iyakacin bubbugarwa, muga ko ina ga mare mari na ruwa suna gudana. To idan kana da gona makamanciyar wannan, to mun riga mun san lallai kai manzo ne. Aw tusqita samaa, ko kuma in ba tsoro ba to ka rufto mana da sama, kama za amsa alaina, kamar yadda karya cewa in an ga dama za a iya rufto da sama kisafan, mu ga wani ɓangare nata ya falgato ya fado. Aw ta'ti billahi, ko ka kawo Allah wal mala'ikati kabila, kuma da mala'iku mu gansu kiri da muzu mu'ayyanatan muqabalatan kenan, ko kuma kabilan ya kasance ajujuwa na mala'iku, ga wannan ajin, ga wannan ajin, ga sanan sahu sahu, mu ga ka zo da su, ga Ubangiji kuma na ba da shaida, ga mala'iku kuma ga gonar dabino, ga inabi. To shi kenan idan mun ga haka shi to kuma kai manzo ne, eh manzo ne kenan. Aw yakunu laka baytun min zukhrufin, ko kuma ya kasance kana da wani gida min zukhrufin na zinariya. Aw tarqa fi sama, ko muga ka hau wata matattakala zuwa sama. Walan nu'minu liruqiyyi, in ma ka taka ba za mu taɓa yin imani da matattakalar da ka hau ka je sama din ba, hatta tunazzila alaina kitaban, har sai ka saukar mana da wani littafi na qara'u da za mu karanta. Kowa a bashi littafin shi daban. Bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munassara, wai kowa sai ya bashi littafin sa, amma ya za a tara mutane akan littafi ɗaya? Kai a baka naka, wai kuma a bashi naki, kowa ma a bashi naki. Idan ya so adadin yawan ku so adadin bautar ku kenan, kuma samfur samfur na bauta ba iyaka kenan, tun da littattafai sun zama bambam. Kaga kenan saɓani ba iyaka. Yanzu ma da littafi sai ana saɓani, to bala kuma aka samu littafi so adadin mutane, ai ba hikima ciki kenan. Sai Allah ce kul, ka ce da su subhana rabbi, sarki ya tabbatar ma Ubangiji na. Me yake nufi? Yana nufin siffofin kamala sun tabbata ga Ubangiji, siffofin tawaya da gajiyawa sun koru ga barin Ubangiji. Ma'ana ko a itikadin ku ababan nan da kuka roka Allah ba zai iya yin su ba in ya ga dama. Ni ko na tabbatar zai iya yi. Da haka itikadin ku na ganin kamar kun kure na Allah ba zai iya yi ba, wannan kansa dangana ma Allah tawaya ne. Dan haka sai aka ce subhana rabbi, Allah ko ya fi ƙarfin a jingina masa tawaya. An gane ku? Yace hal kuntu illa basharar rasula, ai ban zama komai ba fa sai dai basharan dan adam, rasulan kuma manzo, wanda dama dukkan waɗanda suka taɓa zuwa cikin annabawa kowanne ɗan adam, ba wani wanda yake cikin mala'iku, dukkanin annabawan da.
الله بشرا رسولا. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Wa ma mana annasa an yu'minu, ba abin da ya hana wasu cikin mutane su yi imani illa an qalu, ba sai dai kawai sun ce wato izza'ul huda yayin da shari'a ta zo musu, ba abin da ya hana karɓan shari'ar nan illa an qalu, ba sai kawai su rinka cewa a ba'atha Allahu basharar rasula, yanzu Allah zai tashi turo manzo sai kuma ya turo dan adam. Wai shine hujja, wai abin da ba za su yi imani ba dan me aka turo mutum, da sai a turo mala'ika. Suka rinka cewa ma la hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nazira aw yulqa ilayhi kanzun aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha. Ya annabi zai rinka tafiya kasuwa, ya annabi zai rinka cin abinci, wa turo mala'ika mana. Sai Allah mayar musu da martani a can, wa ma arsalna qablaka min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna ta'am wa yamshuna fil aswaq. Ai dukkan annabin da aka taɓa turowa yana cin abinci yana zuwa kasuwa ce fare. Duk annabi ba taɓa turo mala'ika ba. To wa amma zo a ba Allah bazar rasula, sai kul ka ce da su law kana fil ardi mala'ikatun, da a ce a ban kasa ɗin nan mala'iku ne yamshuna suke tafiya kai kawo cikin kasa, mutma'innina suka mai da kasa wurin zaman su suka natsu da ita, lanazzalna alaihim min as-sama'i malakan rasula. To da sai mu saukar da mala'ika ya zanto shine manzo alaihim akan su daga sama. Kul ka ce da su kafa billahi shahidan baini wa bainakum, Allah ya isa sai da tsakanin ni da ku cewa waye ke kan gaskiya, Allah ya isa sai da tsakanin ni da ku cewa na isar ku ne baku ji ba. Innahu kana bi ibadihi khabiran basira, lalle Ubangiji ta'ala gani da bayansa ya kasance khabiran wanda zai ba su labarin abin da suke ciki, basiran mai ganin su ya san kowa abin da kowa yi.
ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Wa man yahdi Allah, dukkan wanda Allah ya shiryar da shi, duk wanda Allah ya kaddara masa shiriya da karɓan gaskiya fa huwa al-muhtad, to wannan shine shiryayye. Wa man yudlil, wanda ko Allah ya batar da shi, falan tajid lahum awliya min duni, ba za ka taɓa sama masa masu jibintar lamarinsa ba min duni koma bayan Allah waɗanda za su taimake shi ko su sa masa shiriya. Wa nahshuruhum, su kafare za mu tashe su yawmal qiyama, a yinin nuna ranar tashin kiyama za mu tashe su ala wujuhihim, suna tafiya da fuska. Yanzu ba wani wanda ya taɓa ganin gwanin tafiyar da yake tafiya a fuska, ya kasance kafarsa na sama, hannunsa kuma na sama, fuskarsa ce kawai yake tsalle da ita. Wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim, za su tafi akan fuska. Allah ya tsare mu. Umyan, suna makafi, wa bukman, bebaye, wa summa, kuma kurame. Bukman wanda ba ta iya yin magana bebe, summa kurma wanda baya ji idan an yi. Haka Ubangiji zai sake su. Yadda a nan suka makancewa gaskiya ba su ji ta ba, yadda a nan gurin suka kurance mata ba su saurare ta ba, Yadda a nan gurin suka bebance ma gaskiya, ba sa iya furucin gaskiya a bakin su sharri, to haka ranar tashin kiyama sai a hana su ji da dukkan waɗannan gaban. Ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Akwai hadisin Anas dan Malik ya ce an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yaya za a yi bil adama yayi tafiya akan fuska? Sai annabi ce innal ladhi amshahum ala arjulihim qadirun ala an yumshiyahum ala wujuhihim. Wanda ya ba su ikon tafiya gidan duniya akan takon kafa shine kuma zai ba su ikon tafiya a fuska. Duk wanda ya gani zai kallo kenan. Allah ta ba mu. Kullama khabat zidnahum sa'ira. Ita wutar jahannama kullama khabat, duk lokacin da ta dan lafa haka, zidnahum sa'ira, ta ƙara rura ta, sai mu ƙara mata hauhawa. Zalika, hakan ko zai faru akan su, bi annahum jazaohum, shine sakamakon su. Saboda me? Bi annahum kafaru bi ayatina, saboda sun kafirce mu ayoyin mu. Wa qalu, ga irin abin da suka ringa faɗa, a idza kunna izaman, yanzu idan mun riga mun zama kasusuwa, wa rufatan, mun rididdige cikin kasa, a inna lamabusuna khalqan jadida, yanzu kuma za a sake tashi mu kuma wata sabuwar halittar daban. Haka suka cewa. Salafi.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
Awalam yarau, shin ba ta gani, anna Allah allazi khalaqa as-samawati wal arda, Allah nan wanda ya halitta sammai da kasa, qadirun ala an yakhluqa mislahum, mai iko ne bisa ga halittan kusan kusan su. Ana buga musu misalin abin da yake su girma shine sama shine kasa. A antum ashaddu khalqan am sama, la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Halittan sama da halittan kasa ai shi yafi girma. To Allah da yi wannan kuma sai ya kasa halittan ka sai dan adam. Qadirun ala an yakhluqa mithlahum wa ja'ala lahum ajalan la rayba fihi. Sannan Ubangiji ya sanya musu wani ajali, lokaci, la rayba fihi, wanda babu kokonto a cikin sa, shine yinin nan na ranar tashin kiyama. Inna sa'ata atatu la rayba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Dole kiyama za ta zo ko sannan kuma za a tashi waɗanda suke cikin kaburbura. Fa aba zalimuna, amma azzalimai duk da haka sai suka ki karɓan wannan magana, illa kufuran, kawai suka doge dai sai kafirci. Allah sai kulka ce da su, law antum tamlikuna khaza'in rahmat rabbi, da a ce ku ne kuke mallakar taskokin Ubangiji na rahama, la amsaktum, to da kun kulle taskokin, khashyatal infaq, dan jin tsoron kar ku siyar saboda tsabagen ruwar. Wa kana al-insanu kasura, shi da ma dan adam marowaci ne, shi da ma dan adam kauro ne da ko gidansa wani lokacin sai yayi kauro, to balantana kuma titi. An gane ko? Amma taskokin Ubangiji na arziki bai danka makullansa a hannunku ba, dan in an danka a hannun bil adama to sai a shiga wahala. Ruwan sama babbar taska ce, sai kasance ba a danka ta a hannun wani malamin kimiyya ba da zai murza wata na'ura ya kasance girgije ya kama ya zubar da ruwa a inda ake so. Tafi da Afirka mun gama yawo, da Saduwar sun gama yawo, yawa zai musu ruwa kuma. Man fetur shi ma wannan wani arziki ne gagarumi, taska ce ta Ubangiji a cikin kasa, sai Allah ya ajiye shi inda yake so. Da a ce a hannun dan adam take da ba mu samu ba. Haka kuma tsirrai da ke fitowa, duk wannan taskoki na rahama ba ta hannun kowa. To kuma haka rahama da za su sa ka samu shiga aljanna, taska duk makullan a hannun Allah. Da a hannun mutane suke aida wani zai tsaya ne daga Ahlul Baiti sai Ahlul Baiti. Da haka yanzu ko wani ya ce maka yana da makullin taska na gafara a hannunsa, kawai ya maka abin nan ne, ya yaudare ka ne, ya bata ma lokaci, ya bata wa kansa lokaci. Ai sai ka ce masa to kai tunda ka ce kai dan aljanna ne ko ku ko lahira can gurin, sai kai masa kalubalantar da aka yi wa Yahudu. Yahudu suka ce su a aljanna ta su ce, suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, suka ce lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, suka ce lan tamassana an-nar illa ayyaman ma. Duk da'awa arida, da'awa da'awa suka ce kaza, da'awar kaza, da'awar kaza. Sai Allah ce qul in kana lakum ad-darul akhiratu Inda Allah khalisatan min dunin nas fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Tun da dai lahira ta ku ce, ko kuke da shiga a can, ko kuke da fada, ko kuke da uwa a murhu, wanda ke da uwa a murhu ba zai ci tuwonsa ba miya ba, tun da abin haka ne ku goraci mutuwa. Fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqina, ku goraci ku tafi mana, ashe nan wahala kuke. Sai ka je motar ka an bula man fetur a samu da kyar, a yi ruwan sama ya jika ma gida ya hana ka fita, ɗakin ka yi yoyo ya yi zuba, wahalhalun duniya ga sanan gurin, a kai ka asibiti ko a Turai ko a gida, duk ba wahala bace wannan. Ka tafi can gurin mana, kai kake shiga aljanna ka huta, tunda ka ce da aljanna ne. Kaga ba zai je ba, ya fi ka san rayuwa kuma, ya fi ka san rayuwa. Kamar wani malami a Kano ya samu wai ya tara waɗansu masu arziki, yake ce musu to shi ya buɗo a cikin wani littafi yanzu kiyama duka duka bai fi wata ɗaya ba, saura wata ɗaya kiyama ta tsaya. Amma sai ya nuna wani daga cikin 'yan kasuwar ta, amma abin da yake so a sai masa mota. To ina za ka da ita motar kuma? Kiyama za da ita ko ina za a? Yace wallahi ba dan ya ce ya sai masa mota ba, shi ya yarda lalle kiyama saura wata ɗaya, saboda yadda suke yadda da malaman kiyama saura wata sai ko mako ɗaya kawai, amma cewa a sai masa fijo sabuwa to shi ne ya mayar masa da tunaninsu da wa kana al-insanu katura, dan adam kauro ne da shi, sai Allah ya
ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات، حقيقة من بيوى أنه موسى عليه السلام آيوي guda tara mabayyana. Ayoyi su ne dangin mu'jiza da aka ba har guda tara. Daga cikin su akwai al'asa, sannan akwai aliyad ya sa hannu fa alqa fa fa idha hiya thuban mubin wa naza yadahu fa idha hiya bayda'u lin nazirin. Sannan kuma as-sinun wa laqad akhadna ala fir'auna bis-sinina. Sannan kuma al-bahr, an gane ko, fa wahayna ila Musa an nadrib bi asaka al-bahr fanfalaqa fa kana kullu firqin ka-tawd al-azim. An gane ko, sannan at-tufana, al-jarada, al-qummala, ad-dafadi'a, ad-dama, nawa kenan? Tara. Waɗansu malaman kuma suka lissafa waɗansu ba wannan ba, suka ce su ne dai manyan ayoyi guda tara. Amma idan kuka lura ayoyin Annabi Musa ai sun fi tara, domin kuma wa zallalna alaihim al-ghamama wa anzalna alaihim al-manna was salwa, wannan ma duk ayoyi ne. An gane ko, ga kuma lokacin da ya je bigi dutse fan ba da da min wasu ta asar ta aina, wannan ma ayoyi ne. Sai suka ce ayoyin da ake nufi da guda tara waɗanda aka ba shi dan zuwa wajen Fir'auna da su, banda waɗanda aka yi wa banu Isra'ilawa daga baya, wannan su ne guda tara, wanda wancan da muka lissafa a baya duk sun shafi waɗancan, sun shafi Fir'auna kenan. An gane ko, fas'al bani Isra'ila iz ja'ahum, tambayi banu Isra'ilawa lokacin da Annabi Musa ya zo musu. Fa qala lahu fir'aun, sai Fir'aun ya ce da shi inni la zunnuka ya Musa masbura, lalle ina tsammanin kai Annabi Musa mai sihiri ne ko an sihirce ka. Qala sai ya ce laqad alimta ma anzala haula'i, ka san ba wanda ya saukar da wannan ayoyi illa rabbu samawati wal ardi, sai ubangijin samai ubangijin kasa, basaira ya saukar da su ne a matsayin hujjoji. Wa inni la azunnuka ya fir'aun masbura, lalle ina kyautata san kai fir'auna ɗin nan halakakke ne. Karfin azima kenan, shi yasa da'iya ba tsoro. Kaga shi kaɗai ne, ga kuma fir'auna mai mulki ne, ka ta fara mulki. Yace wa inni la azunnuka ya fir'auna masbura. Fa arada an yastafizahum min al-ard, sai fir'auna ya so ya wulakantar da banu isra'ilawa min al-ard.
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد بالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Fa arada an yastafizzahum min al-ard, sai Fir'auna ya so ya wulakantar da banu Isra'ilawa min al-ard, ya kore su daga Misr kenan. Fa gharaqnahu, Allah ce sai muka dulmiyar da shi wa man ma'ahu jami'a, da duk wanda suke tare da shi cikin ruwa. Wa qulna min ba'dihi li bani Isra'ila, bayan halaka da Fir'auna sa'annan sai muka ce da banu Isra'ilawa uskunul arda, ku je ku zauna a ƙasar Baitul Maqdis. Waɗansu suka ce ku zauna a ƙasar Misra, waɗansu suka ce ku zauna da inda ku so a duniya. Fa idza ja'a wa'dul akhirati, idan alkawali ya zo na ranar lahira, ji'ina bikum latifa, a duk inda kuke za mu zo da ku latifan, a garwaye da juna, a haɗe da juna, shine latifan. Ko da wani ku yana Misra, wani na Baitul Maqdis, a tashin kiyama dai za a haɗa ku gaba ɗaya. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal, da gaskiya muka saukar da wani alqur'ani, da gaskiya kuma qur'ani ya sauka. Ba mu turo ka ba illa mubashiran wa nazira, fa sai ka zanto mai bishara, ka zanto mai gargaɗi. To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam ya tambaya ta farko yake cewa ka yi bayani cewa idan mutum ya yi addu'a ba za a taɓa karɓar addu'a ta ba sai ya cika wasu sharaɗai na addu'a. Yake to malam yana so a ɗan gaya masa ko da kaɗan daga cikin sharaɗan addu'a.
Daga cikin sharuɗan da ke sa karɓa addu'a na farko, kar mutum ya kirayi kowa sai Allah, ma'ana ba ya halatta mutum ya yi shirka. Na biyu kuma daga cikin sharuɗa ya kasance abin da mutum ya roƙa abin da an yi masa izini ya roƙa ne a shari'ance. Idan ka roƙi abin da ba ka izinin roƙon ka ba za a biya maka bukatan ka ba. Kamar yanzu ka roƙi Allah ya turo ka annabi, ka ga riga ya rufe ƙofar annabta, wannan bukatan ba za ta biya ba. Ko ka nema a baka makaman Mahamuda wanda aka yi wa annabi alƙawalin sa, kaga ba za a baka wannan ba ko ka roƙa. Sannan kuma ya kasance mutum yana cin halal, wannan duk yana daga cikin abubuwan da za sa wato abin da ke cikin sharuɗan addu'a. Ci gaba.
Na mai tambaya ta gaba yake cewa malam akwai wani hadisi da ya gabata yake cewa ka nemi duniyar ka kamar ba za ka mutu ba, kuma ka dukufa wajen neman lahira kamar cewa za ka mutu gobe.
Wannan hadisi ne da'ifi. Ci gaba.
Aka maka Allah, mai tambaya ta gaba yake cewa menene hukuncin idan wani abu ya ɓata sai a cikin wata unguwa ko wani gari, sai mutanen wajen su taru su ce za su ɗaga alkur'ani, da wanda ya ji da wanda ya gani bai yi magana ba, duk Qur'ani ya abin nan nashi.
Wannan bai halatta ba, bid'a ne yin haka. Hanyoyi za a bi na shari'a da dabara don a gano mai laifi, idan an gano mai laifi kuma a masa hukuncin da ya dace. Amma kar a yi wata hanya ta sihiri ko tsafi domin cutar da wani dan adam, bai halatta ba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa shine yana da aboki, abokin nasa yana da aure, suna zuwa tare gidansa. To har idan ya kasance shi ma din baya nan dan saboda amana sai ya je ya gaida iyalinsa. To yaya wannan al'amari?
Idan ya je karin shiga ciki sai ya tsaya daga waje ga yadda su. Wa za sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa mutum ne yana da ƴaƴa kuma yana da dukiya, amma lokacin da yake da rai yayi matuƙar bakin kokarinsa domin ya tarbiyantar da su tarbiyya ta musulunci. Bayan ya rasu sai suka fanɗare kuma suka dinga almubazzaranci da dukiyar. To yaya hukuncin wannan mutum shi?
In dai ya iyakacin kokarinsa wajen tarbiyya su ne suka kankare daga baya, to wannan wala tazru wazratun wizra ukhra. Amma in yayi sakaci tun farko wajen tarbiyya, to wannan ba zai rasa rabo ba a cikin wannan laifukan da suke yi ko da bayan mutuwarsa.
Mai tambaya ta gaba yake cewa shi ma'aikacin gwamnati ne, albashin da ake bashi bai taka kara ya karya ba. To zai yiwu ya hijira ya bar ƙasar nan don saboda gudun cin hanci?
Ya je ina? A sai ku tambaye shi na zafi ya hijira. Wani ka'idoji kuma zai ga wanda zai cika na sharuɗan hijira. Akwai wanda suke hijira ai ta barin ayi ta aiki ko? To kuma waɗansu ƙasashe da aiki, wannan in ya samu ya tafi sai je aikin sa wata ƙasa ba laifi. In ya samu aiki a wata ƙasa. Har kafin lokacin da Allah zai ba mu da shugabanni na gari waɗanda za su gyara harkokin aikin gwamnati ta yadda ma'aikatan mu ba za su rinka gudu ba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa iyayensa duka biyu sun rasu. To in ya zo bai san irin yadda zai musu addu'a ba, yake malam ya dan taimaka masa da shi yi musu addu'a.
Ya ce Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya rahamce su.
Kai faɗa addu'a ce wannan. Ba abin da wuce kace Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya rahamce su, Allah ya yafe musu zunuban su. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum har zuwa ƙarshe. Shine abin da mutum zai.
Mai tambaya ta gaba wata 'yar uwa ce take cewa ita tana da bashin azumi guda 10 don saboda jinin al'ada. To sai ta rashin lafiya har shekara ya zo. Har wata shekara ta sake zagayowa ta ba ta da lafiya. To yaya za ta rama wannan azumi kusan na shekara 2?
In ta samu lokaci ta samu sauƙi sai ta rama, kuma ramuwa ne kawai a kanta, ba za ta yi wani ciyarwa ba, ko shekara 10 ce ba ta rama ba, dai ramuwa ne a kanta. Ba a haɗa mutum tsakanin ciyarwa da azumi. Yadda ka san ba a haɗa maka tsakanin taimama da alwala lokaci guda a ce ka yi taimama ka yi alwala, to haka ba a haɗawa tsakanin ciyarwa da azumi, ko dai ka yi azumi ko ka yi ciyarwa, amma shari'a ba ta haɗa guda biyu. Shi yasa yana daga cikin kiyasi wanda yake ko za ka lura da shi a ce a haɗa maka nan take ka yi ciyarwa ka wannan, to ba da wani hadisi guda ɗaya da za ka dogara da shi kan wannan. Domin asalan ciyarwa ana kawo ta ne ta zanto a madadin azumi. Haza badlu haza, wato al-it'am badal ne min as-siyam. Idan mutum ba zai iya yin azumi ba ko wani abu sai ya ciyar. To amma a ce ga azumi ga ciyarwa a haɗa ma lokaci ba zai yi ba.
Malam mai tambaya ta kusa ta ƙarshe yake cewa shi ne ya auri budurwa, bayan sun zauna wata 5 sai ta haihu, to ɗan nashi ne?
In dai wata 5 ne ba naki ba ne ba. In dai wata 5 ne, in an kai wata 6 zuwa abin da ya sama to ya zama naki. Karin manta jama'a, gobe idan Allah ya kai mu akwai ɗaurin auren Malam Sa'idu a nan gurin bayan an yi sallar Juma'a. Wato mufaji'a kenan, yanzu Laraba suka ce mufaji'a, abinda ba zato ba tsammani kawai a sanar da kai shi da zarar an yi Juma'a ne. Wanda ya ja muku baki. Yasa jan bakin yau ka jana gyare gyare, amma jan bakin gobe kuma.
Mai tambaya ta ƙarshe yake cewa malam shi ne yana cikin wahalhalu masu yawa, a taimaka masa da addu'a. Kuma wata 'yar uwa tana cewa tana neman haihuwa, ita ma taimaka mata da addu'a. Kuma wani yake cewa cikin addu'a sai yana yin addu'a yana tambaya Allah ya ba shi dukiya mai yawa kamar dukiyar Karuna, to a cikin shari'a akwai laifi?
Akwai laifi. Akwai laifi ka ce a baka dukiya irin ta Karuna. Dukiyar Karuna kaga halakar da shi dai. Yanzu ina amfanin ka roki wannan. Har kullum abin da zaka roka, ya Allah ba ni arziki, arziki mai albarka. To idan ka ce arziki mai albarka sai ya zanto ya wadace ka da bukatunka da na iyalinka da na kowa, sannan kuma bai kautar da kai da kan tafarki madadi ba. Waɗanda ba su da lafiya kuma ko a gida ko a asibiti, Ubangiji ta Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya kara musu, bukatunmu gaba ɗaya Allah ya biya mana. Wassalamu alaikum warahmatullah.
خلق الأرض والسماوات.